A yau ne Lahadi kuma a yau ne wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ba wa sojojin Nijar da suka yi juyin mulki domin su dawo da Muhammad Bazoum mulkinsa. Inda daga yau ne idan ba su dawo da wannan mulki ba, a yau da daddare ko kuma gobe da safe za a iya afkawa sojojin Nijar ɗin domin gudanar da yaƙi, wanda tabbas wannan yaƙi zai iya ritsawa da ƙasashe da dama, ba ma iya Afirka ba, har da wasu ƙasashe na ƙetare. Domin kamar yadda shugaban ƙasar Gini da Mali da Burkina Faso suka fito suka ce da zarar ƙungiyar ECOWAS ta afkawa Nijar, to tabbas su ma za su shigo wannan yaƙi. Sannan kuma sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin sun nemi tallafin ƙasar Rasha. To ga wani rahoto da muka tattaro muku a gidan jarida na BBC Hausa da suka wallafa a shafinsu na sada zumunta na yanar gizo akan wannan juyin mulki da aka yi a Nijar da kuma tunanin da ake yi a yau ko gobe waɗannan sojoji za su iya afkawa Nijar domin ganin cewa sun dawo da Muhammad Bazoum kan mulkinsa. To game dai da ƙungiyar ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ke riƙe da ragamar mulkin Najeriya kuma shugaban ƙasar ECOWAS, Najeriya ƙasar da ta fi kowace ƙasa a yammacin Afirka ƙarfin faɗa a ji, na kallon juyin mulki da aka yi a Nijar a matsayin jarrabawar makomar dimokuraɗiyyar Afirka ta Yamma. A matsayinsa na shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, yana fuskantar gagarumin ƙalubale sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar. Yayin da yawancin ƙasashen yammacin Afirkan da ke fama da yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Shugaba Tinubu ya nuna damuwarsa kan juyin mulkin da aka yi a ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Gini a lokacin da ya karɓi ragamar jagorancin shugabancin Najeriya a watan Mayu. Yana mai cewa akwai buƙatar ƙungiyar ECOWAS ta ƙara ƙaimi wajen kawo ƙarshen juyin mulki a yankin da kuma yaƙar masu tada ƙayar baya a yankin da ake fama da su. Bayan shugaban dakarun da ke tsaron fadar shugaban Nijar ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum, Tinubu ya yi martani kan hakan, inda ya kira taron gaggawa na shugabannin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS a fadar shugaban ƙasar da take Abuja a ranar Lahadin da ta gabata, wanda a yau sati ɗaya kenan. Ƙungiyar ECOWAS ta amince da kakkaɓa wasu takunkumi ga ƙasar Nijar, wanda suka haɗa da katse layin wutar lantarki da ake bawa Nijar da kuma Yamai babban birnin ƙasar da kuma wasu biranen ƙasar da Najeriya ta yi kamar hukumar samar da wutar lantarkin Nijar. ECOWAS ta kuma baiwa sojojin Nijar wa'adin mayar da mulkin ƙasar ga hamɓararren shugaban a cikin mako guda ko ta ɗauki matakin sojoji a kansu. Manyan hafsoshin ƙasashen yammacin Afirka sun yi taro a Abuja a babban birnin Najeriya. Tinubu ya taka muhimmiyar rawa ta gani ta faɗa wajen yaƙi da mulkin soja a Najeriya a shekara ta 1980. Ina ganin kamar yana kallon wannan juyin mulki na Nijar a matsayin cin fuska ga aƙidarsa ta tabbatar da dimokuraɗiyya, musamman da yake shugaban ƙungiyar ECOWAS, inji Wole Ojewole, wani mai sharhi a cibiyar da ke nazari kan harkokin tsaro a Najeriya. Abu mafi muhimmanci shi ne juyin mulkin nan na da alaƙa kai tsaye da Najeriya. Ƙasashen biyu na da iyakar da ta kai sama da kilomita 1,500 kuma suna da kyakkyawar dangantaka ta ɓangaren al'adu da kasuwanci tun lokacin mulkin mallaka da kowannensu ke ƙarƙashin daular Usmaniyya. Tsaron ƙasashen biyu a haɗe yake saboda ƙungiyar Boko Haram na gabatar da ayyukanta ta ɓangarorin ƙasashen biyu, yayin da ƙasashen suka yi haɗin gwiwar soji daga Najeriya da Nijar da Chadi da kuma Kamaru da suke yaƙi da 'yan ta'addan. Dakarun tsaron na samun goyon bayan sojojin Amurka da Birtaniya da kuma Faransa, daga bisani kuma suka samar da sansanoni biyu a Nijar. A shekara ta 2022, Nijar ta samar da kashi 4 na makamashin uranium a duniya, kuma ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa samar da makamashin a Afirka. ECOWAS da ƙawayenta na ƙasashen Yamma ba za su so makamashin uranium ɗin da ke ɗauke da tasiri mai guba ya faɗa hannun maƙiya ba, musamman a yankin Na masu iƙirarin jihadi da Rasha ke gudanar da ayyukanta. Bayan juyin mulkin ƙasashen Mali, Burkina Faso, ƙasashen biyu sun mayar da alaƙarsu ga Rasha, hakan ne ya sa sojojin da ke mulkin Nijar ke ƙoƙarin karkata ga Rasha. Shugaban Chadi Mahamat Idriss Deby, wanda sojojin ƙasar suka ɗora bisa mulki bayan an kashe mahaifinsa a shekarar 2021, ya je Nijar a ranar Lahadi domin jan hankali ga shugaban sojojin da su girmama buƙatar ECOWAS. Chadi ba ta cikin ƙungiyar ECOWAS, to amma duk da haka Mr. Deby ya halarci taron ƙungiyar na ranar Lahadi a matsayinsa na jarumi kuma gawurtaccen soja. ECOWAS ta ga ya dace ta wakilta shi domin ya tattauna da sojojin Nijar tare da roƙonsu da su janye. Sai dai sojojin ba su amince da buƙatar ta ECOWAS ba. Sojojin sun fito ƙarara domin nuna adawarsu da ƙasashen Yamma da kuma ECOWAS, yayin da dubban magoya bayansu suka fito bisa manyan titunan Yamai a ranar Lahadi suka nuna goyon bayansu ga sojojin ta hanyar gudanar da zanga-zanga, inda suka kai hari ga ofishin jakadancin Faransa tare da ɗaga tutar ƙasar Rasha. Hakan ba zai zama wani ma'auni da za a iya gane ko sojojin na da rinjayen magoya baya a ƙasar ba ko akasin haka, saboda shekarar 2022 wani bincike ya nuna yadda fiye da rabin 'yan ƙasar suka amince da salon mulkin dimokuraɗiyyar. Kaso biyu cikin uku na binciken ya nuna cewa sojoji na yin juyin mulki ne a lokacin da suke ganin shugabannin da aka zaɓa sun gaza. Wannan shi ne batun da masu juyin mulki da magoya bayansu ke amfani da shi wajen kare kansu a duk lokacin da irin haka ta faru. Sojoji masu mulki a Nijar a halin yanzu da Burkina Faso da Mali sun gargaɗi ECOWAS kan tura sojoji Nijar, suna masu cewa yin hakan daidai yake da ƙaddamar da yaƙi kuma za su shigar wa sojojin Nijar faɗa. Ana hasashen shigar da sojoji zuwa Nijar zai iya haifar da rikici a ƙasar. Ƙungiyar ECOWAS ta aika dakarunta wasu ƙasashen da suka haɗa da Liberia da Saliyo da Gini-Bissau da kuma Gambia domin samar da zaman lafiya. Wannan shiga tsakanin da ECOWAS ke yi ta hanyar tura dakaru wani ɓangare ne na sauke nauyin da yake wuyanta na tabbatar da zaman lafiya a yankin, kodayake ana zargin dakarunta da keta haƙƙoƙin bil'adama. Mr. Ojewale ya ce ba ya da tabbacin ko ƙungiyar ECOWAS na da ƙarfin sojin da za ta iya aikawa Nijar, musamman idan aka yi la'akari da yadda wasu daga cikin ƙasashen ke fama da matsalar tsaro, 'yan albarkatun ƙasa ƙalilan suke.